Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida. Kashi na 92. Kowa ya gani da alale bai yi magana ba, sai Anti Maimuna tana tambaya ta, ni kuma kai tsaye na ce, Rabi'a ta ce ke so, shi ya saka na samo mata. Matan nan ba sai ta fara faɗa ba? Me haka? Ta san tana so tun a can ba ta yi magana ba sai da muka zo nan? Rainin wayo ne, in ji Halima. Anti Bahijja na can gefe tana waya, tana gamawa ita ma ta zo. Aka faɗa mata. Bata ba asi ba sai ta ara ta yafa, wai wulakanci ne. Mu zo da abinci daga gida amma mu koma muna roƙo saboda zubar da kai. Sai Rabi'a ta bani tausayi sun taso mata. Cikin rawar murya ta ce, "Ban san an yi alalan ba ne sai yanzu na gani raina ya biya, ku yi haƙuri." Ta faɗa kamar ta fashe da kuka. Hatta ma fara hawaye. Sai Anti Maimuna ta fara faɗin, "To daga magana sai kuka?" Ta faɗa cikin mele baki. Ni ka sama magana ne, na bata alalar. Baiwar Allah ta ce na mayar ba za ta ci ba. Karɓa abinki, me zai hana kike ci? Sai ta yi shiru. Sai ba ta ce, na samu leda na saka mata in mun je gida ta ci. Amma inda aka taso mata yanzu za ta ji ya fitan mata a raini. Sai ne haka na koma na tambayo leda a ciki, aka bani mai girma. Na juye mata alala. Ina fitowa da ƙarfi Anti Bahijja ta kira sunana gaban mutane. Har da waɗanda ba ahalin mu ba. Na amsa mata, duk da na san kiran ba na arziki ba ne. Ki ba za ki kama girman ki ba ne? Jin da yake rawar jiki akan ƙaramar yarinya. Sai na buɗe baki amma na ma kasa magana. Ai ba da ita ya kamata ki haɗa kai ba. Gimbiya ce daidai ke, sai ita da take karama ta bayan ku. Amma abin da ta kai ce, jin da kika mayar da kanki baya akan yar cikinki. Domin ko za ta girme Majidda da kaɗan ne. Na ji na musanta, amma ban bari ta fahimta ba. Sai ni murmushi kafin na ce, ai ke ma kin ce sa ƴata ce. Shi ya saka sai nake yi mata kallon ƙanwa. Kuma maganin na mayar da kaina baya ba haka ba ne. Ni ina daraja wanda ya san ina da daraja ne. Da Rabi'atu da Gimbiya duk ɗaya suke a wajena. Tunda matan yallaɓai ne. Abin da zaki fahimta, wanda baya yi da kai ba za ka tura shi sai yayi da kai dole ba. Wanda kuma yake yi da kai kaga kwabe masa ƙoƙarinsa. Ka taya sa nuna girman karramawar da ya maka. Sai na dakata ina kallon Anta Bahijja kafin na sake yin murmushi na ce, in dai wannan shine yake kira da zubar da kaina, na yadda ke ta ɗauka a haka. Jamila ta kada baki ta ce, ni ban ga abinci ce ku ce akan wannan maganar ba wallahi. Ina laifin yarinyar nan? Duk inda Sadiya ta yi tana biye da ita. Sai kawai ta wulaƙanta ta? Haba Anta Bahijja. Kuma ai ba komai za ku riƙa magana ba. Jin kuwa ya taso yana magana ya saka sai ta yi shiru. Baiwa Allah Hassan saka ta kuka. Yumna ce ta je wajenta, ta hau jikinta ta ɗauke ta. Shine ma ta daina sharar ƙwallon. Duk sai na ji ban ji daɗi ba. Gimbiya sai ta bata abin baki da fuska take yi, amma ba ta yi magana ba. Daga nan kuma muka koma. Sadi na kira ya zo ya kai mu gida. Yallaɓai na can tare da su kawo. Gimbiya sai daga baya ta dawo. Kamar direban na jani ya maido ta. Ne ta ba Rabi'a ta haƙuri da ta ce ba za ta ci alalan ba. Karɓa abin ki ce. Haka suke, kin san kowane dangi suna da nasu matsala. Sai kin kawo da kai akan maganganun Anta Bahijja ko Anta Maimuna. Gimbiya kuma tana gaba da ke, so kar ki ɗauka da wani abu. A hankali zaki saba. Sannan ne ta karɓa, kuma na ga hankalinta. Tunda har kwana 2 da faruwa abin ban ji yallaɓai yayi magana ba, sai na tabbatar bata faɗa masa ba. Jidda ranar Laraba ta koma makaranta. Laraban ma da ta kai ni ce na saka baki. Da Litinin tun safe yallaɓai ya ce ta koma. Na ce ya bata ta ɗanyi wanki da sauran shiri. Sannan ya amince. Tun bayan bikin Adnan kuma sai na ɗan natsa a gida ba inda nake zuwa. Gimbiya tana fita shago ko wajen aiki, Rabi'a ta kuma makaranta ita da yara. Ni kaɗai ce ake bari ina gadon wannan wargajejen gidan. Sai inda Mariya da iyalan gandun albasa sun zo min ganin gida gaba ɗayansu, sun saka albarka kuma wallahi na ji daɗi. Su ma dai nasihansu ne haƙuri, na zauna lafiya da abokan zamana domin samun mu da mijinmu kwanciyar hankali, na ce insha Allah. Gimbiya ce ta fito da tsarin kwana ɗaya, amma daga baya sai ta ce wai ba ta ganewa. Mu mayar da shi kwana biyu. Har falo na ta zo ta same ni wata rana Asabar da safe. Baby da suka lifa sun tafi tafis. Yumna ce kawai. Ita kuma tana sashen Rabi'atu wajen yallaɓai. Da safe da ya shigo mu gaisa ta dafe mishi. Kallanta ne cikin mamaki. Ni da matan da na ganta a falo na, na san banza ba ta kai zo mu kasuwa. Kwana ɗayan nan gaskiya bana gane mishi. Mu koma biyun kawai maman Jidda. Ta sake faɗa. Sai ni dariya kafin na ce, ba matsala. Dama ni biyun na ce, ke ce a baya kika ce mu mayar da shi ɗaya ɗaya. Gaskiya mu dawo biyun nan, ɗayan nan bana gane mishi. Sai da na sake murmusawa sannan na ce mata shikenan. Za ki faɗa min baban su Khalifa ne? Yau ba daɗi, sai yallaɓai an koma baban su Khalifa. Na fahimci tunda ya auren nan ta daina kiran shi da daɗi, sai da baban su Khalifa. Ina ruwan shi? In dai mun amince shi ba shi da matsala kin sani. Sai ta gida kai kafin ta miƙe tana faɗin. To, Sai ki faɗa ma ita Rabin. Sai na amsa mata da cewa zan faɗa mata. Har ta falo na ina mamakin ta. Ranar yallaɓai sai yamma ya fita, Rabi'atun da ta shigo na faɗa mata mun sauya tsari. Ta ce to, yallaɓai kuma na manta ban faɗa masa ba. Da ya bar ɗakin Rabi'atu ɗaki na ya dawo, ya kwana ɗaya. Ya koma ɗakin Gimbiya ya kwana ɗaya. Ashe ita tunanin tana sanar da shi, ni kuma na sha'afa. Saboda a ranar da yake wajena aka yi wa CS, an ciro mata jariri ba rai. Ta zubar da jini sosai, hankulan mu duk sun tashi. Mun ɗauka ma ba za ta yi rai ba. Ba gidan nake yi ne ba, shi ya saka ban mayar da kaina na sanar da shi ba. Ina gidan Ma'un tunda an dawo da ita gida. Babu ke kwana da ita, can muka kai dare tare da siya aina. Yallaɓai ya kira wayata. Ni na ɗauka zai min faɗan na kai dare. Alhalin ya hana ni dare in dai na fita da mota. Sai na ji muryarsa a kausashe, sannan ina jin tashin magana. Amma ban san ko ta wace ce ba. Kin taho ne? Lokacin 8 ne da wani abu na dare. Kenan yau ya dawo gida da wuri. A an zan da ya taho. Mun san ma lokacin ya tafi ba, ka yi haƙuri. Ki taho yanzu, ina jiran ki. Me ya faru? In kin zo kya ji. Ya faɗa sannan ya kashe wayar. Ina jin haka na san ba lafiya. Ina jin haka ban tsaya na yi musu sallama ba, tare muka fita da siya aina. Na ajiye su a junction na wuto gida. Abin da ya bani mamaki, yallaɓai na haraba yana jira na shi da Gimbiya kamar yaƙi. Ina gama fakin ɗin mota na na fito. Gimbiya ta taro da cewa, "Maman Jidda, baki faɗa min baban su Khalifa mun sauya tsarin kwanaki ba ne?" Ban faɗa masa ba, me ya faru? Na faɗa ina kallanta saboda mamakin abin da yake faruwa. Yallaɓai na kalla, kawai sai na ga ya juya zai shiga sashen Rabi'atu. Gimbiya ta bi shi tana faɗin, "Ai kaji, sai ka dawo ɓangare na, sai gobe ne za ka koma nata." Ba zan koma ba. Wannan tsarin ku ne ba nawa ba. Na wanda na sani jiya na shiga ɗakin ki, yau da daddare na fita, zan kwana a ɓangaren Rabi'atu. Wallahi baka isa ba. Gimbiya ta faɗa cikin ɗaga murya ta juya. Zai shiga ta sha gaban shi har tana riƙe masa riga. Ni dai sai ne tsaye kawai ina ganin ikon Allah. Ba na hanyar wuce. Ba fa za ku koma sashen ta ba sai gobe wallahi. To ni kuma yau nan zan kwana, in kin isa ki hana ni. Ni kuma wallahi in har ka kwana a ɗakin yarinyar nan da haƙƙin kwana na, Allah ya isa ban yafe ba. Gimbiya ta faɗa har tana shan wallahi. Shi kuma yallaɓai ya fusge rigar shi ya ture ta gefe, ya shiga yana faɗin. Da sauƙi tunda ba tsine min zaki ba. Ta kwashi kururuwa za ta bi shi ciki. Shi ko yana shiga ya rufo ƙofar ta ciki, sai ta fara bugu tana kiran sunan shi. Yusuf ne zaka wulaƙanta? Wallahi in har ka kwana a ɗakin nan ban yafe maka ba, tunda da yaƙi na ne yau. Kawai sai ta fashe da kuka. Ni wallahi ban saba ganin haka ba. Yasa sai jikina yayi sanyi na kasa motsi. Ganin mai gadi na gefe yana kallon komai, ita kuma tana ta kuka tana buga ƙofa, tana Allah ya isa bata yafe ba. Yau ba baban Khalifa, Yusuf ne kai tsaye. Ƙarasawa ne ina mai saba da Yumna da ta fara bacci a mota. Na ƙarasa wajen Gimbiya ina kiran sunanta, amma ba ta ji na. Haba dan Allah, wannan ai ba girman ki ba ne. Ki zo mu tafi ɓangaren ki. Amma bata saurare ni ba. Ganin kamar bata cikin hayyacinta ya saka na saka hannu ɗaya na riƙe ta. Ina faɗin, mai gadi na jifa. Kar ki jawo mana mutane dan Allah. Gwara ya ji, kowa ya ji cewa baya adalci. Maman Jidda, yau yana dawowa sashen yarinyar nan ya tare. Na shiga ne masa magana a ɓangare na yake, ya fara masifa shi bai san da haka ba. Ita kanta ta ce masa kin faɗa mata, amma bai yadda ba. Ya kira ɗin ma ya tabbatar daga bakin ki, amma ki duba fa. A gaban ki ya shige ciki saboda zalunci har yana rufe min ƙofa saboda tozarci. Ta faɗa tana kuka. Abin da yallaɓai yayi bai kyauta ba, amma ita ta ja makanda. Da kin lallashe ta na ja ta ɓangaren ta. Inda Allah ya taimake ni yara suna ɓangare na tare da bebi. Haka na zauna ina ba mu Gimbiya haƙuri, amma tana ta ƙara shan wallahi inda ya kwana a ɓangaren Rabi'atu bata yafe masa ba. Yi haƙuri mana, ki masa uzuri tunda bai sani ba. Da bai sani ba amma ai yanzu ya sani, ta faɗa tana jan majina. Ki yi haƙuri, zuwa da safe sai mu yi magana gaba ɗaya. In yana so na saurare shi to ya fito daga ɗakin yarinyar nan, in kuma ya kwana wallahi ba zan saurari kowa ba. Jin haka ya saka na ɗaga waya na kira yallaɓai. Sai da ta katse na sake kira, ya ɗaga ko magana bai yi ba. Daga gani ran shi na ɓace ne. Yallaɓai, dan Allah ka fito mu yi magana. Ba zan fito ba. Ki ma ina mai baki shawara kar ki dame ni. In ba ka barin ki zai ɓaci. Ya faɗa a fusace. Ka yi haƙuri ka fito dan Allah. Ta ce Allah ya isa, to zan kwana Allah ya bi mata haƙinta kamar yadda ta ce. Ba za a yi haka ba, ka dai yi haƙuri. Da kyar na samu ya amince zai fito mu yi magana. Da ya fitan ma cewa ba zai shiga ɓangaren Gimbiya ba. Jin shi ne zuwa ɓangare na muka yi magana. Ina ba mu yallaɓai haƙuri yana yi min tsawa. Ina ruwanki? Ki ƙyale ni kake dame ni. Kar ka yi haka, ka je ka kwana, ba gobe ba ne shikenan. Ba zan kwana ba. Ya katse ni. Sannan ya ci gaba da faɗin. Kina faɗa min wai ta faɗa za a dawo kwana 2, ni kin faɗa min ne? Kuma haka za ta zo tana magana da ni gaban Rabi'a tana yi min rashin kunya? Ka yi haƙuri, ai ta faɗa min laifina ne da ban faɗa maka ba. To ke ma ki fita idanuwa na. Ke ce ke aure na da zaki riƙa yanke hukunci a gidana ba tare da sani na ba?
Ai ina jin haka sai na yi shiru. Ya riƙa masifa har da rantsuwa zai gyara ɓangaren shi. Da yanzu sai dai a bi shi can. In ya ga dama ya kori kowa ya kwanta shi kaɗai. Ka yi haƙuri, nawa kenan ban haƙuri, da kyar na samu ya amince zai kwana a ɗakin Gimbiya. Ka yafe mata, Allah ya isan da ta yi sheɗan ne. Ke na ruwanki da abin da zan yi mata? Sadiya, kina min abin da bana so. Wai nan gidan gidanki ne ko gidana? Ina dariya na ce, gidanmu da ya ranka ya daɗe. Sai da na saka shi dariya na samu da ya shige, ban san yadda suka ƙare ba. Yara ma a ɓangare na sa kwana, da safiya Allah Gimbiya ta bugo min waya, tana sharɓan majina. Wai da na sani na ƙyale yallaɓai yayi kwanciyar sa inda yake so. Tunda ya shigo yake faɗa sai abin da ya manta bai faɗa min ba. A falo ya kwana akan kujera. Da asuba da na gaishe shi, wai in na ma sake gaishe shi zai min Allah ya isa. Ni gaba ɗaya ma sun saka na a tsakiya. Yallaɓai tun 7 na safe ya fita, na kira shi a waya, ya ce kan na dame shi. Kamar ya san magana Gimbiya ne ya taka min birki. Sadiya, in ne baki kika auro min Saudatu ba, to ki fita a magana ta da ita. Tsakaninmu ne babu ruwanki. To ta zo tana min ƙorafi, kai ma ka ce in ta sake gaishe ka Allah ya isa. Kawai sai ya tsaki kafin ya ce, in ta sake zuwa ki kore ta, ki faɗa mata ni na ce babu ruwanki. Zan yi magana ya tare ni da cewa wallahi ki ma zan yi miki Allah ya isa in baki ƙyale ni ba. Haba. Ai ina jin haka sai na kama kaina. Daga ƙarshe ce in na sake masa magana wallahi zai yi mana yaji, kuma in ya tafi ba zai dawo ba sai ya ga dama. Abin har ya kai haka? To Allah ya huci zuciyarka. Ya ce amin a fusace. Ya kashe wayarsa. Tunda na ji haka na cire kaina a ciki. Da Gimbiya ta dawo tana faɗa min wai ta baban su Khalifa zai wulaƙanta saboda wata. Zaune da ita ne na faɗa mata gaskiya da cewa ta yi haƙuri ta kauda kanta akan yallaɓai da Rabi'atu. In ba ka ba wata rana komai zai iya faruwa. Ta koma gefe ta zama 'yar kallo, amma bata ji ba. A cikin kwanakin ma sun sake wata rigima. Wai in ya shiga ɗakin Rabi'atu da daddare zai yi mata sallama, yana ɓata lokaci. Rigima suke sosai. Gimbiya ta sake masa Allah ya isa akan haƙƙinta. Shi kuma ya ce ya gaji. Ya ɗaga waya ya kira ni ne ya faɗa mata. Sai dai ne na ta zo gidan sulhu ne na ji labari. Gaba ɗaya ta tara mu ta yi mana faɗa. Shi dai ta jaddada masa yi adalci ne. Ni ne ina iya bakin ƙoƙari na. Saudatu ta cika ƙorafi, sannan ba ta da haƙuri. Tunda ne auren nan bata bar mu mun zauna lafiya ba. Ita kuma ta ce, me saka yake mata rashin adalci? Ina da gaskiya ai ba za ta riƙa magana ba. Rabi'a ta dai shiru ba ta magana. Yallaɓai ya rantse ya ƙara rantsewa. In Gimbiya ta sake masa Allah ya isa, zai ɗauki mummunan mataki a kanta. Ni ne ta yi mata faɗa, ta kuma saka ta ta bashi haƙuri. Ni ma ta yi min faɗa da na riƙa nuna mi Gimbiya wani kuskurenta in ta yi wani abu. Ko ta nuna mata wannan za ta ji ne? Wallahi ne na Sadiya bata taɓa ɗaga min hankali da zan auro Saudatu ba. A wannan auren ma bata ɗaga min ba. Amma kin ga wannan ƴar taki, haƙuri na ne ya ƙare, amma ta yi min ɗiba albarka ba adadi ina shanyewa. Ne na dai bata bar gidan ba sai da ta yi mana sulhu. Kwana biyu kamar an samu canji. Rabi'a ta ma na nuna mata ta riƙa bin Gimbiya har ɗaki tana gaishe ta. To na ga tana shiga, amma fa kishi Gimbiya take da ita kamar hauka. Kishin da take da ni ne ya koma kan Rabi'atu. Tunda ta ga yallaɓai a gaban mu ma yana nuna mata rawar jiki. Rigima ta lafa sama da wata ɗaya. Kawai a wani dare muna kwance da yallaɓai yake faɗa min ya siya ma Rabi'atu mota saboda zirga-zirgar makaranta, cikin satin nan za a kawo motar. Kamar zan yi masa magana na ce ya manta da Gimbiya, domin ko kwanaki ta yi masa magana ya sauya mata mota, ko ciko ne ya mata ta sai da ta ta siyi wata. Ya ce sai zuwa gaba. Kai ce ina bakin jiki ya saka ban ce komai ba. Mun yi magana da kwana 2 mota ta iso. Misbahu ya tuƙo ta ya kawo ta gidan. Corolla ce. Gimbiya ta ɗauka motar ta ce har ta fara murna. Sai gogon ya ce ta Rabi'a ta ce. Gimbiya ta cika ta yi fam. Rabi'a ta ta santin mota tana murna. Ni ma dai na fito na gani, na taya ta murna. Lafiya lau muka kwanta da mota. Amma ko da garin Allah ya waye gaba ɗaya an yi ma gilashin motar rugu-rugu. Ni dai har ga Allah bayan fitan yallaɓai masallaci na ji kamar ƙarar fashewa abu. Amma ban mayar da kai ba, tunani na kunnuwa na ne suka jiyo min sautin ba daidai ba. Ashe ko a cikin gidan ne. Tun da yallaɓai ya ce har ya fita sallah asuba motar na nan lafiya, ba abin da ya same ta. Kenan bayan fita shi ne kuma me ya faru din? Inna lillahi. Ko ji ba aka yi ne daga wajen yallaɓai? Na faɗa ina riƙe baki. Saboda duk mutu haraba har da su baby gaba ɗaya ana ta ji mami. Amma Gimbiya bata ko buɗe ƙofar sashen ta ba. Wani jifa? Wannan aikin da gangan ne. Da kuma niyya aka yi shi. An fasa gilashin gaba, an fasa gilashin windo. Just imagine fasadiya. Ya faɗa yana zagaye mota yana dubawa. Rabi'a ta tsaye da hijabi ta kasa magana. Wannan shine ta ga samu ta ga rashi. To waye yi wannan aikin? Ko waye ma za mu sani yanzu. Yallaɓai nufi wajen mai gadi. Yumna ce ke zallo daga hannuna, ya ce kan na sauke ta saboda gilashin da ke watsa a wajen. Mu dai muna tsaye da ni da Rabi'atu da Baby. Ina riƙe da Yumna muna jajantawa. Baby faɗi take za a iya gyara mota an Rabi'atu kake damu.
Ni ma ganin ta damu ina ta ce mata kar ta damu. Za a je a saka wasu gilasan, ba damuwa ba ce. Ni fa tunanin ni ko tsawa ce, sai na tuna ba damuna muke ba. Amma ban taɓa kawo ma kaina Gimbiya ce ta aikata wannan ɗanyen hukuncin ba. Muna nan tsaye sai gani kawai muka yi labai ya dawo daga wajen mai gadi a fusace kamar zaki ya zo ya wuce mu. Ina ta kiran shi amma bai saurare ni ba. Ƙofar sashen Gimbiya ya fara bugawa kamar mahaukaci yana kiran sunanta da tsawa. Abin da ban taɓa ji ba. Ina jin ko ita Rabi'atu bata taɓa jin muryarsa cikin fushi haka ba. "Saudatu! Saudatu! Saudatu!" Haka yake kiranta lokaci ɗaya yana buga ƙofar kamar zai ɓallata. Na ruɗe ne biyo shi ina faɗin, "Subhanallah, lafiya yallaɓai?" Ko kallo na bai ba, sai ma ya matsa baya kaɗan ya fara tokarin ƙofar da ƙafarsa. "Haba yallaɓai, wai me haka ne?" Na faɗa ina ƙoƙarin riƙe shi, ya fusge jikinsa yana ce min na matsa baya. "Ɓalla ƙofa kuma za ka yi?" "Eh, ina ruwanki? In ma na ɓalla ma ba gidana ba ne?" Haka ya ce min a tsawace. Sai na yi shiru kawai na kasa magana ina kallon shi. "Ki koma baya, in ba za ki zama kallo ba ki koma ɓangaren ki." Na sake yunƙurin magana, ya kira suna na tsawace kafin ya ce, "Kar ki sake yi min magana." Tsawa yi min sai da ne baya. Yumna ta tsorata ta fashe da kuka. Ai sai ne gefe ina maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ƙasar raina. Ina tunanin me ke faruwa ne. Ganin ni kaina an yi min tsawa yasa Rabi'atu bata matso kusa ba. Balle baby da ta makale a bayanta jikinta yana rawa. Duk wannan bugun da hayaniyar Gimbiya na ji bata buɗe ba. Har ta window yaje yana kiran sunanta. Sai da ta ga dama sannan ta buɗe. Bayan har handle ɗin ƙofar sai da yallaɓai ya karya shi wajen jan shi. Ta fito daga ita sai rigar bacci doguwa a jikinta da hula mai raga-raga. Ta fi mu da a tsaye ga uban gayyan na huci kamar zaki, amma duk bata sha jinin jikinta ba. "To fa, lafiya na ga an tara a ƙofar ɓangare na?" Ta faɗa tana mai kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Mamaki ya hana ni magana, shi kuma yallaɓai ban san dalili ba. Ina tunanin shi ma dai mamakin ne. Sai cije baki yake yi, alamun yana ƙoƙarin sarrafa ɓacin ran shi. Ganin haka ya saka ne saurin tare ta da cewa, "Ke yanzu duk baki ji abin da yake faruwa ba?" "Ban ji ba, me ya faru?" Ta faɗa cikin halin ko in kula. Motar na nuna mata ina faɗin, "Motar Rabi'a ta ce muka waye gari an yi mata haka." Sai ta wani kama baki kamar na mamaki da firgici, kafin ta ce, "Subhanallah, garin yaya haka ta faru?" Shi ne ake son sani yanzu, na bata amsa. Sai na ga ta yi wata dariya ta ce, "Ikon Allah, to ko aljanu ne suka yi haka?" "Aljanu ko ke da kanki?" Yallaɓai ya katse mata magana a fusace. Sai na kalli shi jin abin da ya ce. Ita ko sai ta ware ido kafin ta ce, "Ni kuma?" "Eh ke," ya faɗa yana takawa kusa da ita. Ƙoƙarin kare rabin jikinta take da ƙofar. Ya saka kafa ya tokar ƙofar ta buɗe, sai ta yi baya da sauri tana faɗin, "Ban gane ba, daga ganin abu sai kawai ka ce ni na yi? Ina ruwa na?" Ta faɗa cikin rashin kunya da ta saba shi a kwana biyun nan. "Saboda ke ɗin ce mai mugun zuciya a gidana," ya faɗa yana mai kallon ta, kamar ya janyo ta ya fara dukanta a yanayin shi. "Oho dai, kai ne mai mugun zuciya wallahi. Ban da rashin adalci, tun yaushe nake bin ka siya min mota amma ka ki. Shine ko kunya zaka siyo mataka mota ni baka siya min ba. Hakan da kai adalci ne? Wallahi kai ne baka da zuciya mai kyau. Kuma duk cuta ta da kai saboda wannan yarinya Allah na sama." Bum! Ya saka hannu ya bige mata baki kafin ta karasa magana. Sai da na ji tsoro ganin abin da ban taɓa gani ba. Yallaɓai na kai hannun shi jikin mace. "Tun kafin mai gadi ya tabbatar min da ke ce, daman na ji a zuciyata ke ce kika yi haka. Ni zaki ma asara saboda shegen kishi na banza da wofi? Wallahi daman na ce sai dai kowa ya rasa." Ta sake faɗa tana rantsuwa. Sai a lokacin da gama fahimtar komai, wato dai Gimbiya ce ta yi wannan ta'asa. "Ba ka yi adalci ba, sai ka siyo biyu in kana so a zauna lafiya. Ko ka fara siya min, bayan an kwana biyu sai ka siya mata. Amma ko kunya baka ji ba, ka je ita ka siya mata mota ni kuma ko oho? Wallahi baka isa ba. In dai ina gani ba wanda isa yi min rashin adalci ban yi magana ba. An yi miki rashin adalcin, ki duk abin da zaki." Ya faɗa a fusace. "Kuma wallahi ki sani ba ni kika yi ma asara ba, kanki kika yi mawa. Sai kin biya duk abin da kika bannatar, kin ji ma na rantsi." "Wallahi ba zan biya ba, rashin adalcin ka ne ya jawo maka asara." Ta faɗa har tana riƙe ƙugu. Ina so na shiga na yi magana amma ina tsoron kai ya haɗa da ni. Amma hayaniyarsu ta fara yawa. Ga su Khalifa har sun fito suna tsaye, sannan ita bakinta ya ƙi yin shiru, shi ma haka. Tana faɗa yana faɗa. Ganin haka yasa na ce ma Bibi ta tattara yaran su koma sashe na. Rabi'atu ma da na ga duk ta tsorata, na ce su shige ciki. Sai da na samu sun shige ciki sannan na koma wajen su Gimbiya. Abin hatta kai ga tana kiran shi azzalimi kuma sai Allah ya kama shi. "Alhamdulillah, na ji ni azzalimi ne, kuma kin ga ba za ki ci gaba da zama da mai zalunci ba. Zo ki fice min daga gidana Saudatu, wallahi ni ma na gaji da zama da ke." Jin haka ya saka ne zarafin shige tsakanin su ina faɗin, "Haba yallaɓai, ta zo ta fice min daga gidana na ce ko?" Ya sake maimaitawa. Ita kuma jin haka sai jikinta ya sanyi ta fashe da kuka. "Ni yau kake kora a gidanka Yusuf?" "Na kore ki.
Gidanki ne ko gidana? Wallahi na gaji da ke da halinki. Dama tuntuni ya dace na kore ki. Kin fara min asarar dukiya, wata rana rai zaki kai mahari. Duk abin da ya faru ai kai ne sila, domin da kai adalci da haka bata faru ba. Maimakon kai nadama amma sai ka kore ni? Ni zaka tozarta akan waccan yarinyar? Ba sunanta yarinya ba, sunanta Rabi'atu, matata ce kamar yadda yake matata. Gimbiya ta sake sakin kuka kafin ta ce, "Saboda ita yau kake korata?" Eh, saboda ita ne, domin ita ba mahaukaciya bace kamar ki. Sai Gimbiya ta fara kururuwa har tana zama a ƙasa. Hannu a saman kai tana faɗin yallaɓai ya zage ta, ya ce mata mahaukaciya. Eh, na faɗa. In ba mahaukaciya ba wace ce za ta yi abin da yake yi? Ita yarinyar da yake kishi akan ta wallahi na tabbata ba za ta yi haukan da yake yi ba. To tunda ni baki bani farin ciki ba, ni ma kuma ina zalunta ki. Gwara ki zo ki tafi garin ku, na gaji. A fusace da miƙe tana faɗin, ni ma wallahi na gaji. Ni na fara gajiya. Yallaɓai ya faɗa yana sakin tsaki. Ina so ne magana sun hana ni, daga wannan ya dire wannan zai ɗauka. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 93. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.